Albashin Lionel Messi da Cristiano Ronaldo zai kasance bayan barin su Turai da taka leda? Lionel Messi zai samu maƙudan kuɗaɗe saboda sabon yunƙurinsa na komawa Amurka. Messi ya baiwa duniyar ƙwallon ƙafa mamaki, inda zai sanar da komawarsa gasar Major League Soccer domin ya koma Inter Miami, inda zai haɗu da tsohon ɗan wasa David Beckham a Amurka. Ɗan wasan mai shekara 35 zai bar Paris Saint-Germain idan kwantaraginsa ya ƙare a ƙarshen watan Yuni. Kamar yadda jaridar Sun ta rawaito cewa Messi ya samu tayin kusan fam miliyan 300 a duk shekara domin ya koma ƙasar Saudiyya bayan ya sanar da ficewarsa daga Paris Saint-Germain. Duk da haka, wanda ya lashe Ballon d'Or sau bakwai ya so ya taka leda a Saudi Pro League tare da tsohon abokin hamayyarsa na Real Madrid, wato Karim Benzema da Cristiano Ronaldo. Kaftin ɗin na Argentina ya lashe gasar cin kofin duniya kuma zai ci gaba da karɓar albashi mai tsoka a Amurka, duk da ƙin amincewa da biliyoyin daloli da ake yi masa tayi daga Saudi Arabia. Albashin Messi a Inter Miami. An rawaito cewa a yarjejeniyar Messi da ƙungiyar MLS, wato Inter Miami, za ta ƙaru na tsawon shekaru 2.5 zuwa dala miliyan 150, kwatankwacin fam miliyan 119.34, wanda ya yi daidai da kusan euro 918 a duk mako, kuma abin mamakin shine euro 90.7 a duk minti ɗaya. Rahoton ya ƙara cewa kamfanin nan na Adidas da Apple sun gabatar da tsarin raba riba da Messi, wanda zai samu sakamakon shigarsa Major League ta Amurka. Shi ko albashin Cristiano Ronaldo da yake taka leda a Al Nassr a yanzu haka. A halin da ake ciki, Ronaldo ya sanya hannu kan kwantiragin fam miliyan 173 a duk shekara tare da Al Nassr a watan Janairu. Dukkanin kwantiragin, wanda ake tunanin zai ɗauki tsawon shekaru 7, zai ga alamar ɗan wasan Portugal ya zama jakada lokacin da ya sanya hannu. Wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or sau biyar yana iya samun kusan euro miliyan 1.2, euro biliyan 1.2 a lokacin kwantiragin nasa, ko kuma euro 5 a kowace daƙiƙa. Hakan na nufin Ronaldo zai iya samun kuɗi har fam biliyan 1.2 a tsawon kwantiragin, kuma hakan na nufin yana samun fam miliyan 55 a duk sakan ɗaya. Fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa su biyun sun mamaye fagen ƙwallon ƙafa tsawon shekaru, inda 'yan wasan su biyu suka lashe kyautar Ballon d'Or guda 12 a tsakaninsu, wato Lionel Messi da Cristiano Ronaldo.